Fito ya saki yana mai kallon kowace kusurwa ta gidan. Hakan ne ya saka yaransa fahimtar jama'ar gidan yake makiranyi. Mai tawaga babban yaron sa ne ya magana cikin muryarsa mai kama da kattan farkon karni. Ga amo ga ta a matakar buɗe. Kafin ka ce mi jama'ar gidanmu sun fara yau waje da gudu-gudu. Mu ma dai ayari muka bi, duk da Firdausu ta so yin turjiya gidan zuwa, sai da inna ta yi mata magana sannan ta biyo bayan mu dan dole. Kowa tsaye a ƙofar ɗakin sa yana jiran ƙarin bayani. Abin da zai sa ka ji tausayin mu ko hatta da mazan gidan sun koma mata maza. Don ko su ma sun zo sun jeru a cikin mu, bayan kuma mafi yawansu sun girma da zugan, har ma da waɗanda za su iya haihuwarsa. Har yanzu yana a bakin ƙofar tsaye yana jingine a jikin bango, dukan hannayensa na cikin aljihun wando tiri kwata ɗinsa a zube. Riga ce amlas mai zanen tutar ƙasar Amurka a jikinsa, akan ne ya saka bayyanar katon bandejin da aka naɗe dantsan hannunsa da shi, tabbacin ya ji ciwo a wajen kenan. Jajayen idanuwansa ya dago yana kallon mu, sai kuma ya fara takowa yana wani rosirar layi irin ta marasa jin maganar gayu. Fito ya fara rerawa yana ci gaba da tunkaro mu. A gaba na zo ya tsaya cak. Wata irin bugawa zuciyata ta yi tare da yin zallo tamkar za ta fito. Ni wiki da idanu kamar an tsamo zomo daga ruwa. Addu'ar da nake ƙoƙarin haɗowa a harshe na sam ta kasa haɗuwa. Hijab ɗin da ke jikina ya ci kwaikwayo ya maida shi iya wuya na, ya kama shi a hannu tamkar zai shaƙe ni, ya ja ni zuwa tsakiyar gidan. Yana ci gaba da fitansa sai ka ce wanda ya siyo akuya a kasuwa. Duk da ban san warin giya ba, ina da tabbacin warin ta ke tashi a jikinsa. Yanda jikina ke rawa ina hawaye da ƙoƙarin bashi haƙuri ne ya sa shi kallo na cikin razanarwa, ya ɗora yatsansa saman bakinsa yana faɗin shi. Duk da hawaye ba su bar kwaranya ba, dole haka na guntsa bakina kuwa. In gidanmu duk sun tsorata, innar Firdaus kam ta kasa kallon mu, sai ma na ga kamar kuka take yi. Ya gyara tsayuwarsa mai kama da zai balle biyu yana daka ma jama'ar gidan tsawa, kowa ya dago ya kalle ni. Dole ne yau na nuna muku Real Jazuli, ina son ku ɗauki darasi akan wannan mara kunyar yarinyar. Yanzu ni har na kai matsayin da zan sa ka wani aiki a duniyar nan ka ki mun. Wato daga kafar da nake muku ne har take ba ma wasu lasisin bijire min ma. Kai wane ne da ba za a bijire maka ba, wawa kai, sauran giya da wiwi. Me kake takama da shi ne shin da har kake tunanin sai an bi ka dole, ko ka ɗauka tsoron ka ake ji? Firdausi ce a matakar hasala take wannan maganar tana nuna Jazuga, takowa ta inda muke ta fisge hannun Jazuga daga hijab ɗina a rikice. Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen babu wanda bai zaro idanun mamaki ba, sai dai saukar ƙarar marin da ɗaya daga cikin yaran Jazuga suka sauke ma Firdausi ya kuma saka mu sake firgicewa. Gaba ɗayansu suka yi rubdugu a kanta suka hau duka. Hakan ya saka ni fashewa da kuka, ni da inna muka yo kansa, amma ni sai Jazuga ya fisge hannuna ya nufi ɗakin sa da ni. Kuka nake ina turjewa, shi ma yana ja na a matsakar fusace. Ai sai gidan ya kuma rudewa da koke-koke. Ina ji ina gani ya kai ni ɗakin sa, babu ko tausayi ya hankaɗa na kan gadonsa. Ihu na shiga kwara a iya ƙarfi na, amma babu mai ceto. Ina ji ina gani Jazuga ya fara ƙoƙarin shiga mutunci na. Ubangiji san bai kasance a zalimin sarki ba. Hakan ne suka kawo wani haske a rayuwata, don kuwa ina lalubawa sai ga karfen da ban san ko na menene ba. Jawo sa kawai na yi na maka masa akan sa, wata razananniyar kara mai firgitarwa ya sake kafin ya luhu zuwa gefe. Jini kuwa tuni ya balle har a jikina. Ihun Jazuga ya saka yaransa barin dukan Firdausu da ta gama fita hayyacinta suka yi cikin ɗakin. Su duka kansa suka yi suna kiran sunansa. Da wannan damar ne amfani wajen fitowa daga ɗakin da gudu. Dukkan ilahirin jiki na rawa yake yi, don ko na san tabbas na kashe shi. Ban saurari dukkan masu min magana ba cikin 'yan gidanmu. Don kuwa hannuna da gaban ƙirji na duk jini ne. Na san mafita ɗaya ta rage min shine na bar gidan. Hakan yasa na zaɓi ficiya ba tare da na san ina na dosa ba. Fahimtar da Zuga baya numfashi ya saka wasu a cikin yaransa biyu bayansa. Bayana su ma a guje. Ganin hakan ne ya saka 'yan gidanmu su ma fara guduwa zuwa wajen. A take anguwa ta ruɗe, wasu gudu kawai suke amma ba san akan me ba ne, wasu kuma a zaton su bom ne ma. Rudewa da anguwar mu ta yi baki ɗaya ne ta bani damar samun wajen ɓuya, don kuwa wuf ne a cikin masallaci na shige cikin mankarar da ke jingine a bango. Taimun katanga dukan ihu da anguwar ta ɗauka ina jin sa har ma da ƙarar guje-guje. Taimakon da Allah ya min babu wanda ya shigo masallacin. Dama kuma ban iske kowa a ciki ba. Kusan mintuna 30 unguwar bata lafa ba. Sai ma ƙarar jiniyar motar 'yan sanda da na ji, ƙara tsurewa na yi da tsoro, na san dai ni aka zo kamawa ba wani ba. Kuka nake sosai, hannuna dafa da bakina, na jike sharkaf da zufa har daga nake yi. Duk mai imani ya ganna a wannan halin dole ne hankalinsa ya tashi. Na yi wujiga wujiga na fita hankali na gaba ɗaya. Bangaren su da Zuga kuwa dai a tare da shi babu rai babu alamar sa. Yaransa da suka babbake su tare da suka yan anguwa gudun dole ne ya ankarar da yan sanda. Hakan ne ya saka su zuwa don su ga me ke faruwa har cikin gidan yan sanda.
Suka shiga, kowa ya fice a gidan. Innar Firdaus ce kawai tsugunna gaban Firdaus da ke kwance, ita ma babu rai a tsakar gidan, sai yaran da zuka guda uku da ke ta kai kawo a kansa shi ma. Har ma sun fito da shi waje da nufin kai sa asibiti saboda jinin da ke malala a kansa. Zuwan 'yan sanda ya daidai da zuwan Alhaji Lado Naira, hankalinsa tashe ya hankala ɗan sandan gabansa ya nufi wajen ɗansa yana kwala kiran sunansa. A take nan ma gidan ya kuma ruɗewa don mutane sun ɗan fara shiga hankalinsu, suna shigowa gidan su ga me ke faruwa. Bayan bayani da ɗaya a cikin yaran Jazuga shirya na ƙarya da kuɗin da Alhaji Lado ya ɗebo aljihu ya ba ma 'yan sandan, ya sa su jiki na rawa suka kira ofis ɗinsu tare da shirya nasu tsarin akan Bilkisu ce ta kisan duk ita kaɗai, saboda Jazuga saurayinta ne, ta zo ta gansa da ƙawarta Firdausu, shine ta yi yunƙurin kashe su ta hanyar kawo 'yan daba suka doki Firdausu, ita ba ta kwala ma Jazuga abu a kai. Innar Firdausu da ke kuka tana faɗin ƙarya ne, 'yan sandan suka kai mata duka. Ɗaya a cikin su ya ce a fidda ta daga gidan kafin manyan su su zo. Hakan kuwa aka yi. Don an kulle innar Firdausu a ɗaki bayan an ɗaura bakinta, ko da 'yan sandan suka zo akan bayanin ƙaryar suka zauna don bai san menene gaskiyar ba. An ɗauki Jazuga da Firdausu zuwa asibiti bayan 'yan sanda sun rufe gidan saboda bincike, sannan wasu aka baza su neman Bilkisu a unguwar ta ko'ina. Jawad wani barci ne mai daɗi ya sace sa take a wajen, gashi har lokacin ruwa ake zabgawa. Kamar kullum dai yau ma dai mafarkinsa akan mahaifiyarsa yake, hakan ne saka shi farkawa a firgice. Sai da ya karanto addu'a kafin ya miƙe zaune sosai, hannunsa dafa da kansa. Barcin nasa ma ba wani nisa yi ba don bai wuce mintuna 20 ba. Duk da abin da ke na kurkusar ransa bai bar sa yayi tasiri, tamkar yadda ya saba miƙewa yi yana nana ta sauke ajiyar zuciya a jere. Falonsa ya fito inda ya hango kulolin abinci saman dining table, takawa yayi a hankali zuwa gare su. Dan dan barcin sai ya saukar masa da kasala, ga kuma sanyin ruwa daga ran ya ɗauka. Kulolin ya bi daidai yana buɗewa yayi dan guntun murmushi a kasalance. Dan kuwa abincin da ya fi so ne a rayuwarsa, wato masa, ta yi kyau suɓu-suɓu, ga miyar taushe mai tsafta da ta samu ingantacciyar dahuwa. Sauka ya ƙasa inda ya ɗauko plate, dama duk abin da zai buƙata ya dawo. Yana zama a kujerar don Shahuda na fitowa daga ɗakinta saboda motsinsa da ta ji. Duk da ya san ita ce, sai ya biris ya ci gaba da hidimar zuba masarsa. Fuskar ta da alamar damuwa ta ja kujera ta zauna kusa da shi gab. Ta ɗaura kanta jikin damtsan hannunsa ta kwantar tana lumshe idanu tare da makale sa da hannayenta duka. Nan ma bai motsa ba, bai kuma kalle ta ba, sai ma laumar masa da ya fara kaiwa bakinsa cikin zaƙuwa. Tana yake yi a hankali yana wani lulu da idanu. 100% daɗinsa ya kai a yaba ma mai hidimar girka ta. Shahuda ta ɗago kanta tana kallon sa da mamaki, sai faman kyaɓa baki take tana wani ya matsa fuska sai ka ce ta ga kashi. Ita fa sosai kinkimin abincin gargajiyar nan take yi lokuta da dama, ji wata irin miya don Allah. Wai don Allah baby, baka tsoron irin waɗannan abincin saka ka yin nauyi da yawa? Banza ya mata kamar bai ji ba, ta daki damtsan hannunsa kaɗan tana buga kafafu ta turo baki cikin shagwaba. Kai ka ji tsiyarka, riƙon masifa. Ba na zo na baka haƙuri ba, amma don wulaƙanci ka kulle ƙofar ka dan kar na shigo. Nan ma ɗin banza ya mata, tagumi dai hannu biyu ta zuba masa idanu tana hawaye. Iye tamkar bai santa ne ba, ya ci abincinsa ya na hannunsa ya wanke cikin ruwan da ya ijiye, ya cire tushu yana goge bakinsa da hannunsa. Duk dai Shahuda na kallonsa tana ci gaba da kukanta. Miƙewa ya zai bar wajen, ta miƙe ita ma a zafafe sai ta faɗa bayansa ta zagayo hannayenta a cikin ta sa. Ta sakar masa kuka mai sauti. Cak ya tsaya bai motsa ba, kusan mintuna 2 suna a haka. Iyansa halimshe yana sauraron sautin kukanta da saukar hawayenta a gadon bayansa. Hannu ya sa ya cire nata da ke akan cikinsa, ya ture ta daga jikinsa ya gaba zai bar wajen. Kuma kamun hannunsa ta yi da sauri tana faɗin, "Haba baby, me yasa kake son wulaƙanta ni ne? Ko dan kaga ina son ka da yawa haka? Na san baka son a tara maka mutane a gida, amma ni ma ka dubi uzuri na mana, ka ji tausayin kadaicin da nake zama a ciki. Ka hana ni fita duk da na san yanci na ne na fita inda nake so a lokacin da nake so, amma ne haƙuri saboda ka yi farin ciki. Ya kake so na rayu don Allah? Ban saba da wannan rayuwar taku ba, rayuwar yanci ni taso a ciki." Inda ya juye a zafafa ne ya saka bakin Shahu da rufewa akan dole. A tsawace tare da matsota kamar zai haɗiye ta yace, "Yanci ko jahilci? Huda, ke wace irin daƙiƙiya ce ne wai? Me yasa fitilar kwakwalwarki ba ta haska miki hanyar da zaki sanya kafa? Wallahi na yi nadamar auren ki, nadama irin wacce ba ma zan yafe ma kaina ba, wawuya kawai mai koyi da toshiyar basirar jahilai." Shahuda da ke tsaye tamkar wata gunki ta bisa da kallo har ya shige ɗakin sa, duk da ba gama fahimtar kalaman nasa ta yi ba, sun girgiza ta. Dan ita Hausa ma ba komai take ganewa a ciki ba saboda ba yi musu ake ba. Dan dawowar tasun nan ma ne take ƙara fahimtar wasu abubuwan. Kaga turawa. Hawayen da suka sako mata a farar fatar ta ne ta goge, duk da kayan da ke jikinta ba su dace wani ya ganta da su ba. Haka ta fice daga sashin nasu, ga yayyafi har yanzu ana yi kaɗan kaɗan. Da gudu ta isa sashin tsohuwa Mama Atika, wato kakar da ta haifi mamanta.
Zuciyar Jawad a wuya take sosai gaba ɗaya. Shahuda ta sake ruguza masa dukan farin cikin da ummansa ta bashi tare da 'yar uwarsa Batul. Haka yi shirin barci yana ta sauke ajiyar zuciya, yana yin shafa'i da wuturi, ya haye gado ya kwanciyarsa, amma sai barcin ya ki zuwa sam. Haka ya ta tunane tunane har kusan ƙarfe 3 kafin bacci barawo ya sace sa. Da safe haka ya tashi babu walwala, yana dawowa sallar asuba ya shirya ya fita wajen aiki ba tare da ya yarda kowa daga jama'ar gidan ya fito ya same shi ba. Ko da suka iso, Gimba ya buɗe masa motar ya fito. Da Kasim ya fara cin karo, ya tara zaratan matasan 'yan sanda yana musu magana, da alama dai ya haɗa runduna ne. Wani mangun murmushi ya ma Jawad yana kanne masa ido ɗaya, wai shi a waƙarsa ai ya karɓi damar da Jawad ɗin ke takama da ita. Shi ma Jawad ɗin murmushi ya masa tare da sambatar yatsun hannunsa biyu ya nuna ma Kasim alamar saƙo. Sai kuma abin ya soki zuciyar Kasim, tuni fara'ar fuskarsa ta ɓace, ya koma bin bayan Jawad da wani mungun kallo. Bai ma san yana yi ba, don tun Jawad ya ma shige sashin da zai kisa ofis ɗinsa. Yana zama da saƙo ya fara cin karo, zumbur ya miƙe ya fice tamkar zai tashi sama da rawar jiki. A ƙofar ofis ɗinsa ya ci karo da Kasim Ali. Kallon mamaki Jawad ke bin sa da shi, amma bai ce komai ba. Kasim ya wata dariya yana watsa hannaye gefe. Yaya dai gwarzon ma'aikaci, yaya kaga wasan da ka shiga rudani ko aikin da kake takama da shi an amshe cikin lokaci kankani an bani? Ni ne zan jagoranci sa yanzu, dama iyakar izzar taka kenan. Murmushi Jawad yayi cikin ƙoƙarin katsa Kasim. Guso iska ya daga bakin sa yana takuwa cikin tsantsar takama da izzar jarumta irin ta zaratan matasan da jini ke yawo ta kowace kafar jikinsu zuwa gaban Kasim ɗin. Ya dafa kafaɗarsa da hannu, "Na yarda kayi nasara, my dear, ni kuma na faɗi. Sai dai ina baka shawara akan ka kula kafin ka yi wani ya kula da kai. Sannan ba a cika baki da nasara kafin a nemo ta. Nasara a nan take," Kasim ya faɗa yana nuna saitin zuciyar Kasim da ɗan yatsa. "Ina baka girma dalilin kai ɗin yayan matata ne kuma ɗan uwana, sannan ogana a wajen aiki. Kar ka bari zuciyata ta fara ƙoƙarin yin fito na fito da kai komai da martani. Na barka lafiya tare da fatan nasara, jarumin ma'aikaci." Ya ƙara maganar da salute ɗinsa tare da zagaye sai wuce. Har ya shiga mota suka fice daga station ɗin, Kasim na tsaye kamar bishiyar giginya, zuciyarsa na ta farfasa da kuna tare da jin sanar Jawad mai tsananin gaske. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.